Na ɓoye masa cewan ba ni da 'yan uwa a garin nan. Maganar aure ya taso, akwai wata ƙawata sai ta haɗa ni da wani, muka je a matsayin shi ne kawuna, shi ne wakilin aurena.
A'a, kamar yaya? Ah, wannan kika nema kenan, ya sunan shi, me ake cewa? Ofe ɗin wali kika je kika nema kenan.
Eh to, tunda ba biyan shi ne ba, aikin Allah ya yi dai.
Eh, kamar kin sanar da shi gaskiyar labarin ki.
Na sanar da shi gaskiya, sai ya ce to shi zai iya taimaka min tunda ai hanya ce ta aure. Ba wani hanyar da bai dace ba.
To ke a lokacin me ya sa baki iya tunkarar iyayenki ba, tunda aure dai zaki ba wani abu ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu, ina muku barka da wannan lokaci. Ni ne naku Nasiru Rabiu, wanda yake gabatar da shirin Rayuwata, yake kuma gabatar da shirin Arewa Talent Show. A wannan satin muna tare da wata baƙuwa daga garin Gombe, wadda ake kira da suna Firdausi. Hakika ta zo da labari mai ratsa zuciya, kuma dalilin kawo wannan labarin ba wani abu ne illa kamar yadda ta zaɓi ta fito midiya ta ba wa waɗanda suke da irin halayya irin nata shawara akan in sun tsinci kansu a wannan halin, su iya ƙoƙarin kiyaye duk abubuwan da za su iya faruwa. Kamar yadda kuka sani, shirinmu sunansa Rayuwata, kuma shiri ne da muke tattauna irin waɗannan matsaloli da kuma nasarori na rayuwar mutum. Malama Firdausi, muna miki barka da zuwa shirin Rayuwata.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Da farko zan so ki gabatar da sunanki ga masu kallon mu. Za ki kalli kyamara sai ki gabatar da sunanki.
To, sunana dai Firdausi Wada Aliyu, kuma ni haifaffiyar 'yar Gombe ce.
Na'am.
To amma yanzu dai ina zaune ne a garin Kano.
Na'am.
Iyayena, 'yan uwa, kowa dai gaskiya a Gombe suke. So aure ne dai yanzu ya ajiye ni a Kano, kuma a halin yanzu dai ba ni da auren gaskiya.
Masha Allah. Menene ya faru a rayuwarki? Na san masu kallon mu za su so su ji takamaimai menene abin da ya faru.
Eh to, gaskiya akwai ƙalubale na rayuwa da na fuskanta gaskiya.
Na'am.
Ta kowane ɓangare dai daban-daban na fuskanci ƙalubale da jarrabawar rayuwa sosai. So shi ya sa nake so in faɗakar da 'yan uwana mata da kuma masu irin wannan ɗabi'a irin tawa, da kowa ya yi haƙuri ya daina, ya kuma san me yake a rayuwa, saboda bin na gaba bin Allah.
Ina son ki mana cikakken bayani in detail, menene ya faru, wane kuskure kika yi har ya jawo miki abubuwan da kike so ki faɗa. Menene ya faru da rayuwar taki a takamaimai?
Eh to, akwai rashin gaskiya bin maganar iyaye wanda na yi kuskuren yi a baya. Saboda sun so su zaɓa min rayuwar da za ta fi dacewa da ni, amma nake ganin kamar ba haka ba, ni ga wacce za ta fi dacewa da ni. Na ɗauki nawa son ra'ayin, wanda kuma daga ƙarshe ya haifar min da na sani. Eh to, na yi aure gaskiya, 'ya'yana biyu. Ina da Aisha, ina da Muhammad a garin Gombe. So na yi auren nan kuma na fuskanci kaina gaskiya cikin ƙalubalen rayuwa a zamantakewa na da wannan miji. Har ya kai ga iyaye suka ga gara a raba wannan auren shine mafita gaskiya. Sai na nuna musu ni ba zan iya ba saboda ina son mijina, ina kuma son zama tare da 'ya'yana. Na bijirewa mahaifina. Daga nan dai shi kuma ranshi ya ɓaci, ya ce to gaskiya in dai shi ne uba a gare ni, shi ya haife ni, bai yadda in ci gaba da rayuwa tare da wannan mijin ba. In har zan yi rayuwa tare da shi, to sai dai fa in ba shi ba ne mahaifina. In cire shi a matsayin mahaifi.
La ilaha illallah.
In manta da shi kawai, shi ma ya yafe ni a cikin 'ya'yansa. To ni kuma da na ji ya yi wannan furucin, gaskiya lokacin na shiga damuwa, na yi iyayi na don ganin na koma dai gidan wannan mijin, Allah bai yi ba. Sai na tattara na taho garin Kano. Wanda kuma da na zo gaskiya Kano ban san kowa ba. Babu wanda na sani, ba ni kuma da wani ɗan uwa a Kano gaskiya. Sai wata kakata dai guda ɗaya da nake da ita a nan Na'ibawa. So da na zo ma ba wajenta na fara zuwa ba, na fara sauka ne a Hisba Sharaɗa. A nan dai na fara zama, eh, a hukumar Hisba.
Hukumar Hisba.
A nan na fara zama, na ɗan fara rayuwa dai, na ɗan yi sati 2 zuwa na sati 3 dai. Na samu wata mata ta ce za ta iya ɗauka na in je gidanta in zauna in har zan iya ciyar da kaina, don ita gaskiya ba ta da ƙarfi. Sai na ce mata babu damuwa, in dai don cikina ne zan iya ciyarwa.
Na koma gidanta da zama, na je na fara ɗan sana'an saida abinci haka a cikin gidanta. Zan yi da yamma, zan yi da safe. Na fara kasuwanci. Daga baya dai 'yan uwanta sai suke ta maganan cewa ya za a yi ta kawo mutum ba tare da ta san waye shi ba, daga ina ya fito ba, kawai ta taimaki mutum ta kawo gida, su ba su yadda ba gaskiya, ta sallame ni in tafi. To sai ta ce in yi haƙuri da Allah in tafi. Sai na kira wata friend ɗina da muka haɗu da ita a cikin gidan Hisba. Na kira ta na ce to da Allah fa ga halin da ake ciki. Ta ce to bari ta haɗa ni da wani yayanta. Ina da kuɗi a hannuna, na ce mata ina da kuɗi. Sai ta ce min to ba damuwa, ta tura masa namba na, ni ma ta turo min namban shi. Ya kira ni muka yi magana, ya gaya min inda zan je in same shi. Na je na same shi, sai ya ce min to gaskiya da ya gani da yara da 'ya'yana na tafi, sai ce ba zai iya bari na in je wani waje in yi rayuwar da ban san halin da zan tsinci kaina ba a ciki, amma zai iya taimaka mini zan zauna a gidansa. Sai na ce mai zan zauna, na amince babu damuwa. Sai ya ɗauke ni muka tafi nan Zango. Ya kai ni gidansa wajen matarsa ya gabatar da ni, ta ce babu damuwa nan ka ai rayuwa na ita ma bata san gobenta ba. Suka ba mu wani shago dai muka zauna da ni da 'ya'yana muke rayuwa a nan daga nan.
A cikin gida ko kuma a waje?
A cikin gida.
Masha Allah.
Suka ba mu muke rayuwa, daga nan na sa shi ya nema min aiki. Ya nema min aiki, na ci gaba da fita ina zuwa wajen aikina. Daga baya har akwai wani bawan Allah da ya sa shi ya taimaka min da kuɗin da zan kama gida. Muka je ya min hanya aka bani kuɗi, na zo na kama gida nake zaune da yarana, na fara business ɗin gawayi da shinkafa, ina zuwa Bauchi in je in siyo. Tun na fara da rabin mota har na fara mota ɗaya, mota biyu na gawayi.
Na gawayi? Mota ɗaya, wace irin mota?
Sosai ma, me kuke ce mata ƙurƙura a nan ko?
Eh.
Eh.
Masha Allah.
Har na fara har ya zamana ina kawo kanta ma ina sauƙewa.
Na gawayi?
Na gawayi.
Ah, masha Allah.
Ina saidawa. To gaskiya taimakon da wannan bawan Allah ya min ba zan taɓa mantawa da shi ba gaskiya.
Mm.
Sai kuma ƙalubalen da na fuskanta na wajen inda nake zaune, don ni na zauna musu ne a matsayin matar aure.
Mm.
To amma duk da haka maza ba su yadda ba saboda ba su taɓa ganin miji ba. Ba a taɓa ganin baban 'ya'ya ba, ko kuma duk yanda aka kai ga duk wasu maganganu da na ce musu ai direba ne.
Mm.
Baya zama dole dai za a ga yau da gobe wata rana za a iya ganin shi ko sau ɗaya ne ya zo shi a matsayinsa na mai gida. To ba su ga wannan ba gaskiya. Muka ci tafiya a haka dai har Allah ya haɗa ni da wani wanda ya ce yana so na. Ni ma na amince masa dai muka fara soyayya. Soyayyar dai har ta zo ta yi nisa muka kai ga maganar aure a tsakaninmu.
Na'am.
To lokacin kuma gaskiya da muka tashi maganar aure ban na ɓoye masa cewan ba ni da 'yan uwa a garin nan.
Mm.
Maganar aure ya taso, akwai wata ƙawata sai ta haɗa ni da wani muka je a matsayin shi ne kawuna, shi ne wakilin aurena.
A'a, kamar yaya? Ah, wannan kika nema kenan, ya sunan shi, me ake cewa? Ofe ɗin wali kika je kika nema kenan.
Eh to tun da ba biyan shi ne ba, aikin Allah ya yi dai.
Eh, kamar kin sanar da shi gaskiyar labarin ki.
Na sanar da shi gaskiya. Sai ya ce to shi zai iya taimaka min tun da ai hanya ce ta aure.
Mm. Mm.
Ba wani hanyar da bai dace ba.
To ke a lokacin me ya sa baki iya tunkarar iyayenki ba tunda aure dai zaki ba wani abu ba? Kika nemi
Saboda ina tsoron wannan furuci da fushi da babana yake yi da ni, shi yasa nake jin tsoron tunkarar ma gaskiya inda yake.
Mm. Na gane.
Shi yasa ban yi wannan ba. To muka je na gabatar masa da kaina dai har na haɗa su da 'yan uwan mahaifiyata da mahaifiyata suka yi magana cewa sun amince da yardar su zai tsaya min a matsayin waliyi da kuma ɗan uwa ya ɗaura min aure, suka ce sun amince. Sai ya ce to ba damuwa zai gayyaci wanda zan aura. Ya ce in gaya masa, na gaya masa, suka je shi da abokinsa. Aka yi maganar aure suka tsaida rana dai, aka tsaida ranar Juma'a kan za a ɗaura aure a masallacin Juma'a na Rumawa. So a nan dai Allah ya nuna mana lokaci, 'yan uwana suka zo daga Gombe, kawunaina suka zo, shi ma 'yan uwansa suka zo, waliyinsa ya zo daga Sokoto. Aka zo dai aka yi biki gaskiya. So kafin a yi bikin nan har ga Allah na ɓoye masa cewar ina da iyaye.
Mm.
Sai na nuna masa marainiya ce ni, ba ni da iyaye. Sai bayan biki sai ya zo ya ji labarin cewar ina da iyaye. Iyayena suna raye.
Na'am.
Kuma sannan wannan waliyin fa da na nuna a matsayin waliyin aurena.
Ba naki ba ne.
Shi ma ba waliyin aurena ba ne, ba ɗan uwana ba ne.
Kawai wani ne a gefe na nema don ya mun hakan ɗin. Da ya gane ma na yi ta masa musu, ni ban san ya gane ba. Yana ta tambaya ta, me ne kike ɓoye min? Na ce me zan ɓoye maka kuma? Na yi ta denying dai ban nuna mai gaskiya ba. Sai ce min to abin da kike ɓoyewan na riga da na sani. Sai na ce masa to meye ne? Ya dinga min halaye dai iri-iri a cikin gida. A'a, daina cin abinci, daina kwana a ɗakina, daina kula ni, waye maganganu marasa daɗi. Na shiga dai damuwa sosai. Sai nake ce masa to yau kan da Allah ina so zan sanar da shi ko ma meye ne yake faruwa. Na shirya ina so ya sani. Sai ya ce min yana jina. Sai nake ce masa to iyayena fa suna raye. Kuma wannan waliyin ma da na nema gaskiya ba ɗan uwana ba ne. Ƙawata ce ta haɗa ni da shi, na dai bashi labarin yadda muka yi muka samu wancan mutumin. Sai ce to don me yasa na ɓoye masa? Tunda tun farko ai na kasa ɓoye masa cewan a gidana nake zaune tare da yarana. Wannan kan na fito na gaya masa, me yasa wannan ɗin ma ban fito na faɗa mai ba? In ya ga zai iya aure na ai zai aure ni. In ya ga ba zai iya ba kuma zai ce ba zai iya ba, sai mu haƙura da juna. Sai na ce mai to yi haƙuri na yi kuskure. Sai yake ce min ya ji labarin kuma abin da ya raba ni da tsohon mijina. Sai na ce eh to abin da ya sa ban gaya masa wannan ba, wannan ina ga wani rayuwa ne na daban da na yi shi a gidan wani kuma da wani ba a gidan aurensa ba.
To amma abin da ya raba ki da tsohon mijin naki, akwai wani mummunan abu ne da kika yi a can ko kuma me da ya tayar masa da hankali?
Eh to gaskiya mutane dai sun kasu kashi kashi, wasu za su iya ɗaukan shi mummuna, wasu kuma za su iya ɗaukan shi a ƙaddarar rayuwa ne, kowane ɗan adam da kalar tasa jarabawa.
Mm. Na'am. Na'am.
To shine matsala dai muka samu a dangane da kasuwanci da nake yi. Muka zo ni kuma gaskiya mijin bayi da ƙarfi.
Da shi na farkon kenan?
Da shi na farkon.
Eh, za ki ci gaba da wannan labarin fa don kar mu raba miki hankali.
Eh.
Na'am.
Da shi na farkon bayi da ƙarfi gaskiya.
Mm.
Sana'ar dai sai a hankali ne kuma ga 'ya'ya, to yawanci gaskiya ni nake ɗan responsibility abubuwa na cikin gida da kuma ɗawainiya na 'ya'ya.
Mm.
Ina da iya bakin ƙoƙari na gaskiya, ni mace ce wanda bana iya zama a haka sai na tashi ina neman nawa na kaina da in rufa kaina asiri.
Mm.
So muka zo a haka muka je dai har maganan gida waye muna zaune a family issues na family dai na dangin miji, matsaloli na yau daban na gobe daban, har muka je muka yi ginin gida, na masa gini waye kuɗin mutane da kuɗi a ciki har ya zamana mun je maigidana.
Masha Allah. Wa kika wa gini? Wancan na farko?
Eh, wancan na farko.
Mm.
So har ya zamana an zo dai kuɗin mutane ya zamana ya karye a kaina. Muka je har police station waye, daga nan har aka kai ni remand, na je na yi kwana ɗaya mahaifina ya je ya cire ni.
A subhanallah.
To shine dai aka kai ni wannan wajen ya je ya yi beli na ya karɓo ni na fito. To shine sanadiyyan fushin mahaifina kuma gaskiya da ya ce baya son wannan aurena da wannan mutumin. Gaskiya to daga nan dai shine na yi fushin da ya sa na taho nan Kano. Shi kuma wannan da ya sami labarin sai yake ganin kamar na ɓoye masa, na munafurce shi ban sanar da shi ba.
Mm.
Me yasa ban sanar da shi ba? Na yi ta ba shi haƙurin cewa to ni kawai na ga tun da ya riga da ya faru ya wuce kuma ba wani abu ba ne da zai hana mace dai a ce ta auri, tun da akan iya auro mace ma a gidan karuwai ko kuma wani waje dai mafi muni ma haka, amma dai sunan wajen kan bayi da daɗi, na san ba zai ji daɗi ba.
Mm.
Amma ya yi haƙuri tunda ba tare da shi ba ne kuma da wancan ne ya faru ya wuce.
Mm.
Sai ya nuna min kwata-kwata ba haka ba. Na ce to kai ba musulmi ba ne, ba ka san ƙaddara ba ce ba. Daga nan dai muka dinga samun matsaloli gaskiya sosai da shi, muka rasa zaman lafiya.
Mm.
Sai nake ce masa ni kan kamar dama dai jiran wani abu kake yi ya faru.
Ya faru.
Amma in ba haka ba abun naka ya yi yawa. Ya wuce a ce kana irin waɗannan abubuwan. Shi fa gaskiya kawai in tafi gida, in je gida gaskiya shi ba zai iya ba. In je gidanmu kawai sai ya neme ni. Sai na ce ban gane in je gida sai ka neme ni ba, sai ya ce in tafi sai ya neme ni. Sai na ce mai to ba damuwa, ya ɗauke ni ya kai ni tasha. Ya bani kuɗin mota. Ya sa ni a mota na tafi gida. Na zo gida kwana na huɗu. Na yi mai waya na ce mai ni fa zan dawo. Ya ce to ba damuwa in dawo. Na dawo ba tare da ko iyayen shi ma sun san na dawo gidan shi ba. Na dawo muka ci gaba da zama. Daga nan dai matsalolin suka ƙi tsayawa. Sai na kira mahaifina a waya. Sai na ce masa baba Ya ce waye ce? Na ce masa ni ce. Sai ce ke waye? Na ce masa ni ce wance. Sai ce sai yau kika tuna da ni? Sai na ce masa ba haka ba ne, yayi haƙuri don Allah. Ina tsoron kiran shi ne saboda abubuwan da suka faru. Sai ce
Duk a wannan misali, duk a zaman da kika yi, kika yi aure, kika yi waye, kika zauna a Kano ke ta kasuwanci, ki je Bauchi, ki je kaza, ba ki taɓa waya da mahaifinki ba?
sosai. Sosai. Ban taɓa waya da shi ba gaskiya.
Tun da kika baro gari kika taho Kano ba ki sake waiwayarsa ba?
Ban taɓa waya da shi ba. Sai mahaifiyata kaɗai da 'yan uwanta dai gaskiya.
To amma ita mahaifiyarki a lokacin ita take ta nuna miki kake kirawo babanki ko kuma ya?
Ina ta yi iya ƙoƙarinta wajen nuna min in kira shi, in kira shi, duk duniya fa ba ni da kamar sa, shine fa gatana, Allah gatana, shine gatana.
Ke tsoro ne yasa kika kasa kiransa?
Tsoro ne ya hana ni in iya tunkararsa, ina tsoron me kuma zai sake yi min.
Mm.
Ga laifin ya hana ni komawa wannan gidan mijin na nace sai na kuma gashi kuma na tafi na bar gida ba tare da sanin shi ba.
Mm. Mm.
Da yake gaskiya mutum ne mai zafi, sai ina tsoron in tunkare shi.
Mm.
Wannan shine dalilin da ya sa gaskiya ban tunkare shi ba.
Na'am, da kika kira shi sai ya ce miki me?
Da na kira shi dai ya ɗaga sai ya shiru, na yi sallama ya amsa, na gaishe shi ya amsa, waye ce? Na ce masa ni ce Firdausi. Waye Firdausi? Na ce ni ce dai baba. Ya ce sai yau kika tuna da ni?
Mm.
Sai na ce masa eh, yayi haƙuri don Allah. Na yi da na sanin abubuwan kuma tsoro ne ya sa ni ban taɓa neman sa ba.
Mm.
Sai ya ce yau ɗin to ya aka yi na iya ɗaukan wayan har na kira shi? Na ce kawai gani na yi a yau halin da nake ciki ba ni da mai fitar da ni. Sai Allah kuma sai shi. Sai ce me yake faruwa? Na ce masa aurena ɗin nan ne da na yi, ga irin matsalolin da nake fuskanta. Sai ya ce min to illar ka yi abu kenan akan rashin gaskiya.
Mm.
Gara ka fito fili ka gaya wa mutum gaskiya. Sai ya ce min yanzu ya muke ciki? Na ce gaskiya babu daɗi zaman auren. Sai ya ce min to in yi haƙuri in tura mai lambar mijina ɗin zai zo ya same shi a Kano sai su yi magana. Sai na ce mai to, na tura masa namba sai ya kira shi ya same shi ya zo ya ɗauke shi. Da ya iso ma tasha mijina ne ya je ɗauko shi ya kawo shi gidana.
Mm.
Suka zo dare aka zauna da ni da shi da wani neighbors ɗinmu dai.
Na'am.
Aka zauna aka yi ta mai da maganganu, ya ce masa to yayi haƙuri, shi ne ya min wasu furuci, ga irin furucin da ya yi. Shi ya sa ni kuma na tsorata yana ga ban neme sa ba.
Na'am.
Ya babba shi haƙuri dai ya ce to yayi haƙuri mu ɗauki hanyar yadda za mu yi mu gyara abun. Don shi ma iyayensa rai ya ɓaci.
Mm.
Sakamakon wai na yi ƙaryar cewa ai iyayena sun rasu, kuma ya zo ya gane akwai, suka ce wannan ba matar zama ba ce, waye waye, kar ya zauna da ni sai ya sake ni.
Na'am. Su iyayensa kenan.
Su iyayensa kenan.
Sun samu gaskiyar labarin abin da ya faru a tsakaninku.
Eh, sosai ma.
Na'am.
Sai suka ce to sai ya sake ni waye. To daga nan dai ni kuma da ya fara min wa'innan halayen bayan mahaifina ma ya koma gida, sai ya ci gaba da wasu sabbin halaye. Sai na yi ta mamaki, na ce wai kai kam a matsayinka na musulmi gaskiya ni fa ban yarda da wa'innan abubuwan da suke faruwa ba. Hankalina bai kwanta ba, kamar dama akwai dai wani abu a ƙasa da baka samu damar yin su ba sai da wannan abin ya faru, in ba haka ba abin ya yi yawa.
Mm.
Sai ya ce min koma meye ne dai kawai in faɗa. Shi fa yanzu gaskiya ba zai iya ba. Sai na ce to kamar yaya ba za ka iya ba? Sai ya ce eh kawai ba zai iya ba, ko in bar gidan ko shi ya bar min gidan.
Mm.
Sai na ce mai ni ba inda zan je. Ina nan a gidan mijina saboda ba ni da inda ya wuce wannan mutunci da kuma gata. Sai ya ce min to babu damuwa. Kawai muna zaune wata rana sai min waya wai za su yi tafiya tare da mai gidan shi, za su je Abuja kuma za su jima. Sai na ce to yaushe kenan? Sai ce yana ga gobe gobe ne fa tafiyan nan. Sai na ce mai to Allah ya kai mu goben. Sai ce babu damuwa. Dare yayi sai na ga ya dawo. Da ya dawo ya dawo da wata uban me ake ce mata bakko sabuwa.
Mm.
Ni dai ban ce mai komai ba, yana ta haɗa kaya yana haɗa kaya, in ɗau wannan in ɗau wannan, sai in ce ka ɗauka mana. Ban ce mai kuma ya gama haɗa kayansa ya kwashe kaya tas ya bar kala uku kawai a cikin sif.
Mm.
Sai na ce masa ni dai hankalina bai kwanta da wannan tafiyan ba, na ga ka kwashi kaya da yawa. Sai ce min eh ai za su jima ne tare da mai gidan.
Na'am.
Shi yasa ya kwashi kaya. Sai na ce to ba damuwa. Gari ya waye na raka shi har bakin motarsa. Ya hau mota ya tafi Abuja muka yi sallama. Yana tafiyan nan ni kuma hankali na sai bai kwanta da wannan tafiyan da ya yi ba gaskiya. Ina ta zargin tun da muka yi aure da shi gaskiya bai taɓa ɗeban kaya haka ya je Abuja ba. Matansa mu biyu ne. Akwai matarsa ta farkon Amina tana Abuja da 'ya'yansa guda biyu.
To sai na ce mai, ni fa wane, tun da ka tafi nan hankali na bai kwanta ba, don ban taɓa ganin ka irin wannan tafiyan ba. Idan kana Kano da kayanka na Kano da su kake amfani. Idan kana Abuja ma da kayanka na Abuja da su kake amfani, ba ka ɗaukan wani kaya ka kai wani gida. Amma ga shi ka kwashe ka. To shi kenan, zan miki ƙarya ne, maƙaryaci ne ni? Sai na ce to bari, ba damuwa. Sai na kira shi video call. Sai na ce ka ɗaga mana in kana motar, sai ya ƙi ɗaga waya. Sai na ce me yasa ka ƙi ɗagawa? Sai
To ke me yasa kika kira shi bidiyo? So ke sai kin ƙure shi.
So nake kawai in tabbatar da gaskiya ne da mai gidan suka tafi ko ba da mai gidan suka tafi ba. Sai ya ƙi ɗagawa. Daga nan dai sai hankali na ya sake tashi. Sai na ce to mutumin nan meye ne kan yake faruwa haka? Ya tafi ne? Yaya ne? Zuciya dai ba irin abubuwan da bata saƙa min ba gaskiya. Sai na ɗauki ƙafata da yamma kusan magariba ma, sai na tafi ofis ɗinsu don in je in tambaya meye ne yake faruwa. Ina zuwa, abokanan aikinsa suka ce min ai fa ya ajiye aikinsa na Kano gaba ɗaya. Ya bar Kano ya koma Abuja da zama. Na ce ya bar Kano ya koma Abuja da zama? Wai eh. Na ce me yasa zai min haka? Me yasa zai yi haka kuma ba tare da ya gaya min ba? Ina zaune a nan ne kuma a matsayin me? Ban sani ba. Suka ce bai faɗa miki ba? Na ce bai faɗa min. Suka ce min to ai gashi gashi abubuwan da suke faruwa. Sai na ce to aka isar da ni wajen mai gidansa muka gaisa. Yake tambaya na lafiya, na ce mai ga abin da na zo tambaya saboda ga yanayin yanda wane ya bar gida. Sai ya ce mun tabbas ya zo ya same shi hannan sun yi bankwana da shi, ya ce shi zai koma Abuja. Sai na ce to ni kuma gaskiya bai faɗa min zai koma ba. Sai ya ce to shi dai ga abin da suka sai na ce mai na gode. Sai na kama hanya na tafi. Ina tafiya na dawo gida sai na kira shi. Na ce wane, ashe abin da ni na gaya miki ni za ki yi wa sharri? Na ce ba sharri ba ne, kawai ka tsaya, na riga da na san gaskiya. Meye ne dalilin tafiyarka? Sai ya ce min shi fa ba haka ba, ba tafiya yayi ba. Sai na tura mai bidiyon da na yi na motar mai gidansu. Tabbacin ba tare da mai gidan suka yi tafiya ba, shi kuma ya tire lallai da mai gidansa suka yi tafiya. Sai na tura mai. Ok, wajen aiki na kika je kika tabbatar da gaskiya, waye waye. Daga nan dai to shi kenan muka yi ta faɗa a waya. Daga nan ya ce to na sake ki.
A waya?
Eh, a waya. To na sake ki. Na ce ok, ka sake ni saboda na gane gaskiya? Sai ya ce min eh. Sai na ce to babu damuwa, ina da buƙatar nema kuɗina da suke hannunka.
Shi ma wannan sabon mijin kenan ko wancan?
Shi wannan sabon mijin shi ma.
To ke kowanne ke mai kuɗi ce kenan?
Su dai suke so na don kuɗi.
Na'am.
Shi ma wannan ɗin wallahi na ɗauka ni yake so, ashe ba ni yake so ba. Dan kaga irin soyayyar da ya nuna man, kai gaskiya za ka yi mamaki. Ashe shi ma ba ni yake so ba, kuɗin yake so.
To.
Ya bi ni, ya bi ni in saya masa mota, in masa waye, ni ne makarantar 'ya'yansa, ni ne cefanen matarsa, ni ne wa abubuwa dai da yawa. Sai na ce mai to yaya maganan kuɗina kuma? Ina da buƙatar su. Sai ya ce min wani kuɗi? Na ce kuɗi mana da nake bin ka tunda da ka tashi maganan auren nan ma ni ka sa ni na sayo matarka zannuwa da duk wani kaya dai da ake yi wa mata in za a ƙara musu abokiyar zama.
Kishiya.
To ya sa ni na sassaya mata cefanen dai 200,000. Kaya dai muka yi lissafin kuɗi da shi naira miliyan 2 a cikin kuɗin. Sai ya ce min babu damuwa in je in yi duk abin da zan yi, in kai shi duk inda zan kai shi. Sai na ce ok, haka kace? Sai ya ce min eh. Sai na ce to ba damuwa, in sha Allahu zan je duk inda zan je a karɓa min hakkina.
Na'am.
Sai ya ce min to in je. Shi kuma yake da hanyar da duk yadda zan yin in na je ba zan samu abin da nake so ba. Sai na ce ma eh, ni ban dogara da kowa ba, da Allah na dogara. Amma ya sani kuma zan bi bayan hakkina don ni ba zan yafe masa ba. Sai na kira wani ƙanin shi. Sai nake gaya ƙanin shi gashi gashi abubuwan da suke faruwa. Sai nan ma ya kira ni dan meye zan fito in gaya wa ƙaninsa in ɓata masa suna. Me yasa zan yi haka? Shi kuma ƙanin ya je ya samu mahaifiyarsu. Sai yake sanar da mahaifiyarsu cewa fa gashi gashi ga maganar da yake faruwa, ga maganar kuɗi waye waye, ya mata dai wa'innan bayanan. Nan ma suka sake ɗauka da zafi, ai an yi wa ɗansu sharri, an yi wa ɗan uwansu sharri wa. Sai na ce ka ji tsoron Allah. Mun yi abun nan da ni da kai da Allah, sai kuma wasu shaidu ƙalilan da suke nan wanda aka yi a gabansu. Amma me yasa kai da ka ji kunyar Wannan duniya gara ka ji na lahira. Na ce kawai ka tsaya da ni da kai mun san gaskiya, hakkina ne ka bani kayana, ina da buƙatarsa. Sai ya ce min ba haka ba, in yi haƙuri wa. A haka dai har muka samu muka mai da aure ma. Iyayen ba su sani ba.
Na'am.
Muka mai da aure. To sai na ga muna ta zaune a haka, ina ta zama da shi da aure, iyaye ba su sani ba. A haka sai na sake gaya wa mahaifina ga irin dai matsalolin da muke ciki da ni da shi. Sai ya ce min to yanzu yaya nake so? Na ce baba kawai ina so mu je Bauchin nan a ba wa iyayen nashi haƙuri mu ci gaba da zama. Sai ya ce min to muka shirya muka je Bauchi. Muka je aka samu iyayen dai aka yi ta maganganu waye, suka ce su ma ga alin maganganun da yake faffaɗa musu, sannan kuma sun zo kuma sun ji ga kuma wasu maganganu na daban. Sai muka ce musu to su yi haƙuri dai muka yi ta roƙo, suka ce to mu je dai duk yanda ake ciki za mu je. Sai muka ce musu to mahaifina ya koma, ni ma na taho Kano. Na taho nan ma still sai min waya wai don me zan je Bauchi gidan iyayensa in je in sake faɗa wa iyayensa abubuwan da suke faruwa. Sai na ce ni fa ba wai na je ba ne don wani abu, na je ne kawai saboda a roƙe su su yafe a yi zaman da saninsu ba tare da an yi zama ba tare da sanin iyaye ba. Saboda kar wata rana wani abu ya zo ya biyo baya, ko kuma in zo Allah ya bani ciki da kai in haihu su zo su ce ba jininka ba, in rasa ya zan yi da wannan ɗan, kuma ka zo ka riga ni mutuwa ko ni in riga ka mutuwa, babu wanda ya san gawan fari. Sai ya ce mun nan ma dai muka yi ta faɗa da shi a cikin waya. Nan ma a wayan sai ya sake cewa zai sake ni waye waye. Na yi ta roƙon shi na ce mai da Allah ya yi haƙuri ni ya bar ni, ko ni ɗin ma zan ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar kaina. Burina dai kawai in zauna a ɗakin miji. Sai ya ce min ba haka ba. Sai na ce mai to shikenan. Na hau WhatsApp sai na ga ya sake turo min wani sakin.
Ta WhatsApp.
Ta WhatsApp. Sai na ga ya sake tura min wani ta WhatsApp.
La ilaha illallah. Ana saki ta WhatsApp dama.
Gashi shi yayi.
A rubuce ko kuma me?
A rubuce.
To fa. Ya ce me to?
A rubuce. Ya dai rubuto min kawai ne.
Eh.
Takardar sakin sai na gani na karanta, sai na tura mai nima to na gode. Sai na yi ɓaci dai na gaggaya mai maganganu ta WhatsApp gaskiya. Sai na sake mai maganan kuɗi, na ce to maganar kuɗi na fa gaskiya ni ina da buƙatar kuɗi na, don ban taɓa tunanin gaskiya haka yake ba. Na ɗauka soyayyar da yake min ta gaskiya ce, ashe ba ta gaskiya ba ne. Wanda kuma da yawa sun faffaɗa min ga dalilin shi na son aure na ko kuma dalilin da ya sa yake so na, idanuwa na suka rufe. Gaskiya ban kalli hakan ɗin ba. Sai daga baya da waɗannan abubuwan suka faru da ya tattara ya gudu ya tafi ba tare da na sanin ba. Maganar kuɗin ya taso, na ce mai to ina da buƙata saboda akwai kuɗin nema da ba nawa ba. Sai ya nuna min ba haka ba. Na je na sa aka neme shi, sai ce eh shi ba matsiyaci ba ne, shi mai arziki ne. In faɗi ko nawa ne kuɗina in ya zo zai biya ni. Sai na ce mai babu damuwa. Sai ya zo shi da aka neme shi. Ya zo shi Kano, na je gidan na same shi. Da ya tashi tafiya sai ya ɗauka min TV, ya ɗauka min blender.
To.
Wanda kuma blendan shi ya min hanya kan tabbas. Muka je wajen wani training da ake yi wa mata. Idan kun tashi an tashi sallaman ku sai a baku blender a baku kuɗi. Ya tashi tafiya sai ya ɗaukan min wa'annan abubuwa sai ya tafi da su. Ni dai duk ban yi mai magana ba saboda ban san in yi maganar abin da zai sake kawo ɓacin ran da zai sake nisanta ni kuma da shi. Sai na yi mai shiru sai da ya tafi kuma sannan muka sake dai samun saɓani a waya saboda shi mutum ne gaskiya mai yawan maimaita magana da mita. To a garin haka kuma in bakin kai zuciya nesa ba za ku yi ta samun matsala da shi. Sai na ce masa to ka ɗaukan min kaya ka tafi da shi? Sai ya ce eh ya ɗauka, nan ma in yi abin da zan yi. Sai na ce masa to babu damuwa, ni ba zan yi abin da zan yi ba amma in sha Allahu Allah zai fitar min hakkina. Sai na kira mahaifina a waya, ya ce yaya? Na ce masa ga abin da fa wane ya ɗauka min. Bayan kuɗin nan kuma ga blender ga TV ya tafi da shi. Sai ya ce in yi haƙuri in bar shi da Allah, kar in kula shi. Allah zai saka.
Zuwa yanzu dai kun samu cikakken daidaito tsakaninki da mahaifinki.
Sosai ma.
Kuma ya yafe miki duk wannan kurakuran.
Sosai ma.
Maybe yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kika ɗan samu natsuwa da kwanciyar hankali.
Sosai ma. Sosai ma gaskiya, gaskiya sosai ma.
Masha Allah.
Sosai sosai.
Na'am.
Na samu natsuwa sosai.
Wanda ina ga kuma har da fushinsa ya sa na faɗa cikin wannan halin da nake ciki a yanzu.
So yanzu kun samu matsala ne tunda ya riga yanzu ba ku koma ba kenan.
Ya sa koma ina?
Ba ki ƙara koma gidansa ba kenan. Tunda ai akwai sauran igiya ɗaya ko?
Gidan? A'a, ban koma ba kuma bana fatar komawa gaskiya.
To Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. A masu kallon mu, a gaskiya labarin ta labari ne mai taɓa zuciya sosai, kuma dole ka tausaya mata.
Amin ya Allah.
Kuma kun ji tashin farko da ta faɗi cewa kuskuren bijirewa iyayenta shine abin da take ganin ya ja mata duk wannan matsaltsalin da ta shiga ciki. A daidai wannan ƙadamin yana da kyau duk mutumin da yake da mahaifi, mahaifiya a raye, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, iya bakin ƙoƙarinka, ka ƙara da wani ƙoƙarin ka ga cewa ka sauke wannan nauyin da Allah ya baka. Ka kiyaye duk abin da zai ɓata musu rai, ka faranta musu rai, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka zama cewa tsakaninka da iyayenka babu wata matsala. Ko ba haka ba ne ba?
Sosai ma.
Menene shawarar da zaki ba wa 'yan uwanki mata, musamman waɗanda suke gamuwa da matsala ta auren dole? In an ce auren dole shine kin ga iyayenmu na da za ki ga yawanci kawai tashi suke a ce ga mijin da za ki aura.
Sosai.
Kuma har yanzu na san akwai iyayen da suke yin irin wannan, ba suna ɗaukan sa ba ne a matsayin auren dole. Su suna ɗaukan shi ne a matsayin kamar sun hango wani abu da suke ganin a matsayin ki na 'yarsu ko ɗansu zai iya muku, zaman zai iya yin daɗi. So wani irin shawara za ki ba su daidai da wannan rayuwar da ke kika tsinci kanki?
Sosai. Gaskiya shawarar da zan ba su, ina ga ai iyayen nan dai su suka haifi mutum. Kuma za su so a ce rayuwarka ta yi kyau, ta yi farin ciki, ka ji daɗin da su ma kuma za su ji daɗinka. To kawai in dai suka yi maka zaɓin, ka yi haƙuri, ka bi abin da suka zaɓa, in sha Allahu zai zame maka alkhairi.
Gaskiya ne.
Gaskiya. Tunda ni rashin yin hakan ɗin ne ya ja min wa'innan matsalar da nake ciki har na zo idanuna suka rufe. Na zo na kasa gane wanda zan aura a matsayin masoyin gaskiya. Na zo na auri wanda ba shi ba ne. Wanda shi dukiyata yake so ba ni yake so ba, ya kuma ci dukiyar ya tattara ya gudu. Gaskiya.
To wanda na sani kike yi yanzu a rayuwarki?
Kai, ina da na sanin haɗuwa da shi har ga Allah. Ina da na sani. Da na sani sosai ma gaskiya, saboda ya sa ni a cikin damuwa. Ya sa ni a damuwa sosai. Wannan kuɗin ya sani na kasuwanci ne, akwai kuma kuɗin da ba nawa ba a ciki. Amma kuma ya yi hakan ɗin, ya ci ya tattara ya kama hanyarsa ya gudu.
Lokacin da kika zauna kina rayuwa a Kano bayan Hizba ta ɗauke ki, kafin ki aure shi, kin fuskanci ƙalubale tunda a daidai wannan lokacin kina tare da fushin kamar mahaifinki, baki samu damar daidaitawa tsakaninki da shi ba.
Mm.
Akwai matsalolin da kika tsinci kanki a ciki ko kuma zuwa wannan lokacin da yau?
Gaskiya na fuskanci ƙalubalen wajen maza. Gaskiya maza. Wannan ya ce yana son ka kuma gaskiya ba kai ɗin yake so ba. So yake kawai ya samu damar da zai shiga jikinka, ya samu wata biyar buƙata tashi ya gaba.
Na'am.
Gaskiya na fuskanci wa'innan ƙalubalen gaskiya sosai.
Masha Allah.
Amma da ikon Allah dai Allah ya kare ni.
To, alhamdulillah. Kafin mu rufe wannan shirin, ban sani ba ko kina da wani saƙo da kike so ki tura 'yan uwanki mata, dan kin san za su yi miki ca akan wannan interview ɗin taki. Akwai wani saƙo da kike so ki tura musu maybe?
Gaskiya ne. Gaskiya akwai saƙo.
Na'am.
Akwai saƙo kuma saƙon nan dai ba zai wuce akan gaskiya makauniyar soyayya irin tawa ba. Gaskiya. Dan idanuwa na sun rufe lokacin akan mutumin nan. Ban duba munanan halayensa ko ɗabi'unsa ba.
A'a, to a lokacin ya zo miki da wani siga ne ko salo ko wasu dabaru na yadda ake na yadda ake ƙundume zuciyar, ya ƙundume zuciyarki kenan.
Kai, ya zo da su. Sosai ma, sosai ma ya zo da su.
Na'am.
Kalamai ne wa kai. Ya zo da su gaskiya.
Eh, akwai wasu abubuwa da ya riƙa shigowa da su kenan.
Mm, gaskiya.
Na'am.
Ya zo da su. In dai kalamai ne wajen iya tsara mace kam. Ya iya gaskiya sosai. Da wannan ya yi amfani har na samu na faɗa tarkon shi, ya zalunce ni, ya cuce ni, ya cinye dukiyata, ya gudu gaskiya.
To Allah ya daidaita wannan al'amarin.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Sannan kuma saƙo na gaba da nake son isarwa, kamar dai yadda muka yi da shi akan cewar zai biya ni ko da nawa ne.
Na'am.
To ina so idan har wannan zama da muka yi Allah ya sa ya isa wajensa ko kuma ya isa wajen wani nashi, Don Allah ya yi haƙuri ba don ni ba sai don Allah. Ya kuma ji tsoron Allah, ya tuna akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai kwanciyar kabari. Duk za ta zo ta same mu in sha Allahu. Ya yi haƙuri ya ji tsoron Allah tunda ya san gaskiya na san gaskiya. Ya taimake ni ya fidda ni a cikin halin da nake ciki. Na wannan kuɗi da ya cinye ya tafi da su wanda ba nawa ba. Da kuma kayan kuɗina da ya ɗauka, ya taimake ni ya dawo min da su. Ba don ni ba. Ya ce ko nawa ne kuɗin nan, shi ba matsiyaci ba ne, shi ɗan masu arziki ne, zai biya. Ni na ji ni ba 'yar gidan kowa ba ne, kuma iyayena talakawa ne, kuma ina neman nan ne don in rufa wa kaina asiri. Ina kuma nema ne don in kare mutuncin kaina, in kare na 'ya'yana da na iyayena. Ina kuma neman nan ne, ina kasuwanci na saboda in cire kaina a cikin damuwar da nake ciki, kamar yadda na yi bayani na hakkin mutane da yake wuyana. To don Allah idan saƙon nan ya isa inda kake, kai haƙuri, ka ji tsoron Allah, ka biya ni hakkina kamar yadda ka faɗa. Ka ce min idan ina son ka biya ni kuɗin nan, sai mun je mu mun yi maganar wani rantsuwa waye da kai sannan za ka biya ni kuɗina. To don Allah don annabi ni na amince mu je mu yi, ka dawo min da hakkina in biya mutane dukiyarsu. Don Allah ba don ni ba, ka yi haƙuri.
To amma a nan kun kai shekara nawa lokacin da kuka yi aure kuna zaune tare da shi?
Wani shekaru? Auren fa kwata-kwata wata 3 ne.
A wata 3 har kika gane baya son ki, har kika gane kuɗin ki yake so da wasu abubuwa. Me yasa baki zama mai haƙuri an yi dogon zango ba?
Sosai. To ai ba laifina ba ne.
To misali kafin ku yi aure akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninku.
Gaskiya tun a farko ma kafin muyi auren yakan fi damuwa akan dukiyata fiye da damuwa a kaina.
Na'am. Ta yaya kike gane dukiya ke fi buƙata ko me? Tambaye ki kuɗi yake ko me?
Gaskiya yana tambaya don kaga kafin muyi aure ma kuɗin motarsa in zai tafiya ko kuma in zai je sarin in zan tafi siyan gawayi Bauchi, yakan iya raka ni mu tafi tare ya riƙe kuɗin nan.
Na'am, na'am.
Wani sa'in zai iya faɗar mun ma da kusan 200,000, 300,000, bai san ya yasar ba saboda ya ga kuɗin da yawa a tattare da shi. Ba ya iya bari na ma in riƙe gaskiya. Sai in ɗauka.
Mm.
Sai mun je sai in ce masa to ina so mu ƙirga kuɗin nan, sai ya ce mun to mu ƙirga mu ƙirga, sai in ce masa to ai ba kaza. Sai ta mamakin to ina ya sadda abin, sai in ce masa to gashi. Kai in ka ga kuɗi gaba ɗaya ba ka iya nutsuwa.
Mm.
Sai ya ta dariya mai ta dariya dai. Gaskiya tun a lokacin na fahimci abubuwa da yawa. Sai ya ce mun in kawo kuɗi za a gyara musu ƙauyensu, za a yi gyaran bohol, a'a za a gyara musu kwalbati, 100,000, 200,000 waye. Haka dai nake ɗauka in bashi.
Mm. Kice ke humanitarian ce kenan. Akwai taimakon al'umma kenan.
Ina ga amfani yake da irin wannan zuciyar da nake da shi wataƙila.
Mm.
Sai ta gaya mun haka ni kuma sai in ɗauka in bayar.
Mm.
Gaskiya.
To amma ina nufin kamar daga baya ne kika gane cewa ba ke yake so ba, kuɗin ki yake so?
Wallahi tun farko na gane, amma gaskiya da na gane ma saboda ina son shi sai ban ɗauki abun serious ba gaskiya. Mutane ma sun yi ta gaya mun sai na ɗauka kawai basa sona ne da shi suke faɗan haka.
Mm.
Gaskiya a lokacin sai na kau da abun. Sai daga baya dai kuma tun da aka yi auren tun kafin wa'innan matsaltsalolin ni ne komai nashi. Ni nake yi gaskiya. In masa in yi wa gidan shi kai har waliyin auren ma da ya zo ni na yi kuɗin motan waliyin zuwansa da komawansa.
To. Mm.
Don ni na ɗau nauyin komai.
Kawai dai ke kika aure shi kenan.
Ni ce kan gaskiya. In kana jin mijin Hajiya. To ina ga wannan shine abin da muka yi gaskiya.
Mm. Ke kika biya sadaki fa?
A'a, ya dai ba da sadakin shi.
A to ai ba mijin Hajiya ba ne tunda shi ya biya sadaki.
Ya dai ba da sadakin shi gaskiya.
Eh, to ya biya sadakin sa ai.
Yauwa so bayan kuma mun zo mun fara samun wa'innan matsaltsalolin sai na janye jikina da yin duk wasu abubuwa na kuɗi. Gaskiya. Na daina yin su sosai. Bana yin komai sai in ce masa kawai ya siya kaza ya kawo ayi kaza. Na janye duk wani tallafi nawa. Na janye shi. To yana ɗaya daga cikin ƙarin abin da ya sake kawo mana rashin zaman lafiyar gaskiya. Da ya fahimci yanzu fa baya samun wani hanyar kuɗi da yake shigowa daga wajena ya je wajensa.
Mm.
Shine ya ga kawai gara ya haƙura. Shine dalili gaskiya. Amma soyayyar kuɗin ya fi yawa gaskiya.
To me yasa kika zaɓi ki janye tallafin tunda kin gane cewa kina son zaman auren, kina son zama da shi, kawai shi kuɗi ne matsalarsa tunda ke kina da shi?
Ni ma ba wai ina da shi ba ne, kawai rufin asiri ne na Ubangiji. Gaskiya, amma ni ba ni da kuɗi.
Masu kallon mu, wayo ne da ita, wayo take so ta yi muku.
Ina dai nema, a'a wallahi.
To Allah ya ƙara rufa miki asiri. Allah kuma ya ƙara miki wadata.
Amin ya Allah.
Allah shi ma ya bashi ikon sauke haƙƙinki da yake kansa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Waɗanda suke bin ki kuɗi, ke ma Allah ya baki ikon biyan su haƙƙinsu.
Amin ya Allah.
Eh, Allah kuma ya muku zaɓi mafi alkhairi da ke da shi baki ɗaya.
Amin, amin, amin ya Allah.
Wannan ni shine nawa addu'ar da zan yi insha Allah. So yanzu kina ga bijirewa magana mahaifinki da kika yi yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo miki wannan matsalolin da waye da sauransu. Tunda na kama Allah ya sa miki albarka a nema da kasuwanci da sauransu.
Gaskiya sosai ma yana ɗaya daga cikin gaskiya halin da na tsinci kaina. Saboda bijire masa da fushinsa. Gaskiya shi yasa Allah ya nuna min ishara na fara gani kuma tun a duniya har Allah ya haɗa ni da shi wannan dai wanda na zo na aura don ya zame min izina. Gaskiya yana ɗaya daga ciki.
Masha Allah. To yanzu wani daɗi kike ji kun daidaita da mahaifinki, ya yafe miki, kun ci gaba da rayuwa, kuma Allah ya taimake ki yana da rai bai mutu ba.
Gaskiya ina jin daɗi sosai da Allah ya sa yana raye har na gane kuskure na da abin da na yi ba daidai ba na roƙe shi kuma yafiya ya yafe mini. Gaskiya ina jin daɗi sosai.
To Allah ya rufa asiri. To yanzu kin san tunda dai ai ba za ki zauna ba, dole za a ci gaba da wata sabuwar rayuwar.
Amin ya Allah.
Na san dole nan gaba za ki so kuma ki tafi gidan uku, wato aure na uku kenan. Shi kuma wani irin santalelen miji kike so? Shi a wannan karan za ki tsaya ki duba ne na tsanaki ko kuma yaya?
Gaskiya a wannan karan ne wanda ni ma zan fa buɗe idona da kyau. In tsaya kuma a da addu'a sosai.
Na'am.
Ganin na samu mijin da ya dace, a ce na samu mijin da ya dace, a ce zan yi alfahari da shi a matsayinsa na uban 'ya'yana, wanda kuma zai so ni tsakani da Allah ba ya so dukiyata ba. Wanda zai iya rayuwa da ni da lafiyata da ba lafiyata da kuma wani abu da ya same ni a rayuwa. Gaskiya irin wannan mijin nake fata wanda zai so ni don Allah ya so ni ba ya so abuna ba.
Ba ki da wani misali ko siffa? Wata za ta ce ta fi son dogon namiji, wata za ta ce ta fi son ɗan gajere, wata za ta ce ta fi son baƙi waye.
Ni gaskiya ba ni da zaɓi.
Eh.
Ba ni da wannan.
A dole kina da zaɓi mana. Ai ta yiwu kin fi son irin ɗan dogo, ɗan haka, ɗan tukururu haka, ɗan fari. A wani yanzu a cikin mafarki misali, ke wani irin namiji da tun asali tun kina yarinya menene babban burin ki irin kin san ana yarinta zaki ji in ana yarinta wata ta ce ni wallahi na fi son dogon namiji, na fi son kaza.
Ni ba ni kuma gaskiya ba ni kuma har yau abin da ban taɓa yi ba. Wai in ce yau ga mijin da nake so, gaskiya a'a.
Eh, amma yanzu da kika ɗan yi aure sau biyu kika sha ƙalubale da sauransu, ta yiwu yanzu kin ji kina da zaɓi yanzu.
Eh, yanzu da na yi aure biyu. Yanzu da na yi aure na biyu, na ɗan gane bambanci tsakanin siririn namiji da kuma mai ƙiba gaskiya.
Eh.
Na yi da yake wancan na farko yana da ƙiba, wannan kuma bayi da shi. Gaskiya amma ni bani da wani zaɓin wai ga kalan mijin da nake son aura.
To yanzu wa kike so ki ƙara aura?
Duk wanda Allah ya bani.
To Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi.
Amma na gari mai so na ba son abun kuɗi na ba gaskiya.
Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. To Allah Ubangiji ya kiyaye kuma Allah ya ci gaba da kauda irin waɗannan fitintunin a cikin rayuwar aure da kuma zukatan al'umma. A duk lokacin da fitina ta taso ana neman yadda za a yayyafa mata ruwa ne.
Amin ya Allah.
Allah ya daidaita tsakaninku, Allah kuma ya kiyaye gaba. Da haka muke kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu ko kuma in ce wannan shirin namu na wannan satin.
Amin.
Insha Allah za ku ci gaba da ganin mu da sauran shirye-shiryenmu a cikin shirinmu na rayuwata da kuma shirinmu na Arewa Talent Show wanda muke sa muku a Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram mai suna Tubeless Media Concept. Ni ne naku Nasiru Rabiu, da haka nake ce muku assalamu alaikum. Ki kalli masu kallon mu sai ki musu sallama.
To masu kallon mun huta lafiya, ina yi mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya yi mana tsari da dukkanin sharri. Ubangiji ya kusanto mu da alkhairi ya nisanta mu da sharri. Allah kuma ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu. Allah ya kare mu daga sharrin maza masu hali irin wannan.
To, ki dai ƙara kullewa da lallai mahimmancin iyayen nan.
Shi ne kawai. Gaskiya a kula fa ake sauke hakkin iyaye da yake kanmu. Kuma insha Allah.
Amma yanzu ya kike ji da irin babanki, irin kuna waya, kuna murmushi, kuna
Ina daɗi kai sosai.
Ina cikin farin ciki gaskiya sosai.
In kika je kika gan shi ya kike ji yanzu?
Ina ai ba zan iya misalta maka irin farin cikin da nake ciki.
Shi ma yana jin daɗi idan ya ganki?
Sosai ma gaskiya.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya daidaita tsakanin.
Amin ya Allah.